Assalamu alaikum malam. Ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan iyayen malam da sauran 'yan uwa musulmai. Tambaya ta ita ce, shin dole ne wanda yake sallah sai ya yi bismillah? Idan dole ne, a Fatiha zai yi ko a sura? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Daga Shamsuddin Nasiru Bakura, Jigawa State.
To, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 6, nambar fatawa na 378 da 379 da 380, waɗannan guda uku duka su amsa tambayoyi ne akan matsayin yin bismillah a lokacin da ake sallah, shin wajibi ne ko ba wajibi ba? A magana mafi inganci nasu shine cewa yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace Fatiha a sallah, a raka'ar farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Amma abin da suka karkata gare shi ne ana ɓoye basmala. Za a yi bismillahi rahmanir rahim a ɓoye, sai a fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamina. Na biyu suka ce idan za a karanta sura, misali an je ƙarshen Fatiha za a karanta ƙulhuwa, sai a ƙara yin bismillah a ɓoye, sai a kuma bayyana ƙulhuwa inda ake bayyanawa. Amma sai suka ce banda Suratu Tauba, saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba. Ita in za a karanta, ba za a karanta menene ba, ba za a yi da basmala ba, don Suratu Tauba ko Suratu Bara'a Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba. Suka ce kuma idan mutum zai datsa tsakiyar sura ne ba farkonta ba, misali da ya buɗe sallah magariba, Allahu akbar, ya yi istiftahi, ya yi isti'aza, sai basmala, bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai ya fara karatu a bayyane alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya je wala dallin zai shiga sura, min babil misal sai ya ɗauko ko a tsakiyar Bakara, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin, kaman aya ta 61 kenan a Bakara misali. To kaga nan tsakiyan sura ne ba farko ba. Tun da tsakiyan sura ne, a nan me dace a yi? To a nan ba zai basmala ba suka ce. Shi yasa muke ji sau da dama a ramma ko da zai yi ƙira'a a tsakiyan sura bai cika yin me ba, basmala ba, sai me? Sai isti'aza insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan insha Allahu ta'ala sai mu kiyaye. Ana yi, amma kuma sai suka ce wanda ya manta basmala ya yi rage a sallah, akwai kabli a kansa ko babu? Suka ce babu kabli, babu kabli a kai. Barinta bai sa a ce za a yi sujada na rafkanuwa. Mafhum? Tayyib. Karin bayani ga ko littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, shi ma yayi magana mai tsawo da muhimmanci akan karanta bismillah. Wasu masabobi da kuma wasu hadisai sun kawo hatta karantar da ita a bayyane. In kana yawo wasu ƙasashe zaka ji wasu limamai suna bayyanawa. So ko da an bayyana, wannan baya bata sallah kuma baya sa a yi me, a yi ba'adi, saboda fahimta ne na magabatanmu, kuma kowanne da akwai dalilin da suka dogara da shi. Sabanin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, Allah ya musu rahama, saɓani ne na ƙara wa juna ilimi, ba na son rai ko kuma na nuna isa ba. Saɓani ne da ya ginu akan kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin fahimtar gaskiya. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Wallahu ta'ala alam. Na shigo sai na ga muna tare da ɗaya daga cikin dattawanmu na Arewa, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Quran, kuma a wurin tafsirin Qur'ani. So muna maraba da Khadimul Qur'ani wal Islam ko insha Allahu ta'ala. Muna maraba da His Excellency insha Allahu ta'ala. Noy sare? Noy ɓikkoy? Noy sumaye? Noy jangirde? To Allah waɗu barka insha Allah. Ga distinguished senator ma tun jiya muna tare da shi. Tawali'unsa ya sa in ya zo shi ma waje yake zama, in ce to ai ba laifi a shigo cikin masallaci a samu wuri a riƙa zama insha Allahu ta'ala.
Muna maraba da zuwan distinguished senator duka, insha Allah. Allah ya amfanar da mu da Qur'ani gaba ɗaya, insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya a Suratu Ali Imran, aya ta 110: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yau za mu tashi akan aya ta 111, wacce take da alaka da aya ta 110, insha Allah. Sai mu nemi gwani Abdullahi Abba ya karanta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه، والله عليم بالمتقين.
Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya, ƙarshen ta baya ta 110. Allah ta'ala ya ce: walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Aya ta 111, Allah ta'ala ya ce: lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba a zahiri da hannunsu, illa adha, sai dai kawai maganganu na baki. Wa in yuqatilukum, in suka yaƙe ku kuma, yuwallukumul adbara, za su gudu su juya muku baya, thumma la yunsaruna, sannan kuma ba a taimakon su. Wannan aya, kamar yadda Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullah ya faɗa da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Karimin Rahman nasa, da Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, haka Imamul Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil nasa, haka Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, dukkanin su ƙarƙashin wannan aya ta 111 suka ce Allah yana magana ne akan wannan aya akan Annabi da sahabbai da 'yan baya da suke practicing addini, suke kwatankwacin koyi da Annabi da sahabbai din. Bi ma'ana, akan Annabi da sahabbai babu sharaɗi, lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku ba sai dai kawai bakar magana. Amma a 'yan baya kuma ba sharaɗi ba ne, har sai ga wanda addininsa ya zama yana koyi da addini irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ga mutumin da ya zama yake ƙoƙari yake koyi da yadda sahabbai suka yi addini. Shi yasa idan Allah ya sanya sharaɗi, Duk nasarar da ya ba wa sahabbai a rayuwa, idan muka yi addini irin nasu, Allah zai ba mu. Idan kuma muka yaudari kanmu ba mu yi addini irin nasu ba, to sai mu yaudari kanmu, Allah nasarar ba zai ba mu ba. Don haka lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba annabi, ba za su cutar da ku sahabbai ba, ba za su cutar da waɗanda suka musulunta ba a cikinsu irin Abdullahi ibn Salam da irin su Najashi da makamantansu. Saboda me? Saboda imanin su. Ya ce illa adha. Kalmar illa ɗin nan istithna ne, amma istithna ne muttasil ko kuma istithna ne munqati? Istithna ne muttasil ko munqati? Na ga aran ma na leka Qur'ani, zaka gwada kenan. Wane istithna ne? In ka ce istithna ne muttasil, to shine al-asl, saboda duk asalin istithna muttasil ne, ba a kore shi ya zama munqati sai da dalili. To in ka ce istithna ne muttasil, to sai zama ma'anar ayan lan yadurrukum illa dararan adha, ba za su cutar da ku ba sai iya cutarwa kawai na magana ko habaici ko bakar magana ko zunɗe, shine abin da za su cutar da ku. Saboda me? Don Allah ya kare ku. Kararre shine wanda Allah ya kare shi. To Allah ya kare annabi, ya kare sahabbai, ya kuma kare wanda suka yi riko da addini irin yadda annabi da sahabbai suka yi me? Suka yi riko da addini. Don haka kalman al'aza a nan an fi ɗaukan cewa cutarwa da ya shafi kaman harshe, shine mutum bai isa ya dake ka ko ya kashe ka ko ya harbe ka ba, tsananinsa shine kawai bakar magana daga nesa. Su shiga rediyo su zage ku, su shiga talabijin su zage ku, su shiga cikin online su yi, amma ba za su iya abin da ya fi wannan ba. Don me? Don wanda Allah ya kare shi ya riga ya karu. Shine lan yadurrukum illa adha, kawai sai bakar magana. To haka Allah ya gaya wa sahabbai, ba su iya cutar da ku sai dai su yi ta bakar magana, kuma bakar magana ba ta ragan ku da komai, ba abin da za ka rage mutum, ba zai rame dan ita ba. In ya san addini ba za ta hana shi bacci ba, ba za ta hana shi murmushi ba, ba za ta hana shi sakewa ya yi komai ba, kawai kai ne kake yi daga nesa. To shine irin amsar da Allah ya ba su. Wannan ke bayyana mana riko da addini na gaskiya yana kare mutum, yana kare mutum a duniya kuma yana kare mutum a lahira. Babu kariya da ya kai riko da addini. Dukkan wani kariya da ɗan adam zai nema a duniya bayan riko da addini ne. In dai ka riƙe addini, ka kwatanta bin Allah yadda ya dace, yi na yi bari na bari, to Allah zai kare maka fitina wacce ka sani da wanda baka sani ba. Ran da ka ga ɗaya ka ce alhamdulillah, to akwai dubu da aka kare baka ma san sun faru ba. Iya wanda ka sani ne kawai ta zo gare ka, amma wanda baka sani ba su suka fi yawa. Shi yasa ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai ba sai dai kawai harshe, maganganu, baƙaƙen maganganu, zage-zage. Shi ma wannan ɗin ashe ya nuna cewa nau'i ne na cutarwa, kuma an hana ko da baƙar magana ka yi wa mai imani. Kawai ka ga mumini kamar zunɗe ko ka zage shi, a wurin Allah wannan ma haramun ne. A ma kana da misali a Qur'ani da za ka iya ba mu?
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ko فقد احتملوا بهتانا وإثما عظيما وإثما مبينا. Banda kai aramma, banda Ustaz Isa, wani sura ne wannan? Ahzab aya ta nawa? Aya ta 58. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, 57. Walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Allah ya ce wanda suke cutar da mu'minai maza da mata babu laifin da suka yi, kawai ko dan kiyayya ko dan bambancin ra'ayi na duniya ko dan bambancin maslaha ta duniya, sai ka ɗauki usulubin cutar da mai imani da zaginsa da kushe shi da aibata shi. Allah ya ce a gaya maka ka ɗauki ƙirƙira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama. Addini ya ba mu ikon, akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayinka, wani ya yi ra'ayinsa, amma kar ka yadda kawai saɓanin fahimta ta sa ka yi wa wani ƙarya ko ka zage shi ko kamar ƙazafi ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba. Wannan a musulunci haramun ne. Musamman yana da kyau ga irin matasanmu Da za a wayi gari mutum aikinsa shine a biya shi kuɗi don ya zagi wani. Kawai aikinsa a duniya shine duk mutuncin mutum da duk nagartarsa, in ka bashi ₦10,000 ko 20, zai iya yin kowane ƙarya da ɓatanci da sharri gare shi. Wannan fa a wurin Allah babban abu ne. Sai ka je filin kiyama ka samu duk sallarka da azuminka sun ƙare a biyan bashi. Ba a taɓa mumini Allah ya bari duk.